Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan podcast program namu. Har kullum sunana Adam M2. So dangane da tambayar da wani bawan Allah ya turo ta message cewa wai ta ya za a iya kafa jari, wani hanyoyi zai bi ya kafa jari. So gaskiya hanyoyin da za ka bi ka samu jari suna da yawa. Don yanzu maganar da ake ma ba wai maganar kuɗi ake magana cash a matsayin jari ba. Skills da kake da shi, shi kansa shine babban jari yanzu a wannan duniya ko a wannan zamani da muke ciki na digital era. So gaskiyar magana, skills da kake da shi shine babban jarinka da zai janyo ma. So in kuma kasuwanci ne kake buƙatar capital, akwai hanyoyi da yawa. Na farko, lafiya da ƙarfin da Allah ya baka shi ma capital ne. Za ka iya fita ka yi aikin ƙwadago ko dako ko leburanci ko wani abu. Wannan energy ɗin da kake da shi, za ka iya raising capital, kana samun kuɗi, kana saving da su, kana saving ɗinsu har ka samu kuɗin da za ka kafa jari ka fara ƙaramar sana'a. Daga ita kana yi kana canza ka koma wata babba. Sannan wani zai iya baka bashi ka kafa jari. Idan ka siyar ka samu riba, ka mayar mishi da kuɗin shi. So wannan ma hanyar ana kafa jari da ita idan ka samu amintaccen da zai iya baka rance kuma ka tabbatar cewa in ya baka ka mayar masa da kuɗinsa. Ana iya sai da kadara a kafa jari. Sau da yawa za a ga babban abin da yake damun, za ka ga cewa mutum yana da gida ko yana da mota ko yana da fili ko yana da gona ko tana da gwal, amma kuma suna magana, mutum yana magana ba shi da jarin da zai kafa kasuwanci. So duk waɗannan abubuwan za ka iya sai da su ka kafa jari. Domin idan ka sai da su ka kafa jari, za su iya janyo ma ninkin ba ninkin ɗinsu. In fili ne kake da shi a ajiye, idan jari ka kafa kana business kana juyawa, zai iya ninninkawa ka sai wanda ya fi shi. Haka in gida ne da kai ma, za ka iya siyarwa ka kafa jari. Idan kuɗin suka ninku suka taru, za ka iya siyan wanda ya fi shi. Da gaskiya akwai wata babbar kansa da take damun musamman mu arewacin Najeriya. Za ka ga cewa wai mutum ba zai iya sayar da gidansa ya kafa jari ba, ko ya sayar da fili ko ta sayar da sarƙarta ta kafa jari ba. So in dai har ba yanda za ka yi, ba ka da hanyar samu, ba ka da wanda zai baka jari, kana da kadara, to sai ka sai da ita ka kafa jari. Wannan ita ce hanya, ita ce way forward, ita ce hanyar da za ka bi ka iya abun nan. Amma kana da shi a ajiye kuma ka zo ba ka da hanyar samun kuɗi, ba ka da income da yake shigo ma, kullum sai dai kai ne ka nemi roƙo ko kai bara ko wani abu. So ai gwanda ka sayar da kadarar ka ka kafa jari kana sana'ar abu, kuɗi na shigo ma, akan ka zauna ba abin da yake shigo ma. Gaskiyar magana, za ka iya sayar da kadara ka kafa jari in dai har ba ka da yanda za ka yi. Gida is fine, abu ne mai kyau, amma idan ba ka da yanda za ka yi, za ka iya sayar da shi ka kama haya. Idan ka kama haya sai ka kafa jari. In ka kafa jari, Allah ya blessing wannan business ɗin naka, sai ka zo ka sayi gidan da ya fi shi ma nan gaba. Amma idan muna zaune haka kawai, ba za mu yi ginin komai ba. Sai ga mutum ya yi ritaya, ya karɓi kuɗin ritaya komai, amma ya rasa me zai yi, ba shi da yanda zai da jarinsa ko wani abu. So ita sana'a koya ake yi kuma dage mata ake yi. Idan ka dage mata za ka ci ribarta da gaskiya. Daga farko ba za ka ce za ka ga wai lalle sai ka samu abin da kake so a farko ba. Ina, sai ka bauta mata, ka tabbatar ka jajirce mata, sannan in sha Allahu ita kuma za ta biya ka daga baya. Amma idan ka zauna lako-lako, to gaskiya ba na jin za ka yi making wani abu, wani impact da yake ba za ka yi making wannan. Sannan ka tabbatar ka sai da gidanka ka kama haya, to lallai sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare fa. Kar ka ce kawai shi kenan, to ai kawai za ka zauna lako-lako. To ai gidan ka sayar. Kamar wanda ya shiga ruwa ne, kana budin-budin za ka mutu, aka miƙa ma takobi, idan ka riƙe ta sai yanda halinka ya, sai yanda ƙarfin ka ya ƙare. Domin in ka saki, ka saki rayuwarka. Idan ka ƙare kama da ƙarfi ka fito, ka ga wannan ka taimaki kanka. So gaskiya it depends on yadda ka ɗauki sana'a, kuma sana'a kala kala ce, za ka iya duk wanda kake da passion a kai. Domin ita ce za ta fi kawo ma abin da ya kamata. Idan kana da passion akan business, za ka fi yinsa da karsashi, kuma za ka fi yinsa da ƙarfi, kuma sannan za ka fi ba da product mai kyau ko services ɗin da yake very very excellent, inda mutane za su yi sha'awa kuma sannan su zama cewa suna patronizing ɗin abun nan ɗinka. So wannan shine hanyoyin da za ka iya kafa jari. Sannan kuma skills is very important. Za mu iya shiga mu koyi abubuwa da yawa, mu koyar, kuma sannan kuma mu yi amfani da shi.
Ya zama shine business ɗin. So gaskiya mu yi ƙoƙari mu samu skills sosai a wannan lokaci, domin gaskiya yana ci sosai. Assalamu alaikum.